Ƙasar da take da fama da 'yan ta'adda a cikin dajin Zamfara, dajin kaza, dajin Katsina, dajin kaza. Wannan sojoji na ECOWAS ɗin ai da taimaka mana kuka yi, kuka kawo mana su, mu ma Najeriya suka gyara mana ita tukun kafin a tunkari wani wuri. Akan an yi wa mutum ɗaya juyin mulki, mutum ɗaya akan shi kaɗai za a je a kashe mutanen da ba a san adadinsu ba. A Nijar kawai aka fara yin juyin mulki? Ba a Nijar ba ne kawai aka fara yi. Duk malaman Najeriya sun yi ittifaki, ba wanda ya goyi bayan wannan, kuma muna shaida wa duniya wallahi ba mu goyi baya ba. Da mu da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya. In an taɓa Nijar an taɓa mu ne. Ba hikima a san duk yadda za a sulhunta su a zauna lafiya, amma magana amfani da bindiga da soja a ƙasar Nijar, kada Allah ya nuna mana wannan abu. Bai da daɗin ji, ba mu yi musu adalci ba. To kun ji ayoyi da hadisi akan zubar da jini. Sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da masu bindiga na Najeriya, kun ji abin da Allah ya ce akan zubar da jini da kashe wani. Mu dawo kan kes ɗinmu. Abin da ke faruwa yanzu a Najeriya shine malam matasa sun ɗauki makami a hannunsu.
Bismillahirrahmanirrahim. A kamar yadda kuke gani a wannan rana, mai girma shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, ya ba wa ma'aikatan wannan hukuma dama na su fita su yi operation, ko in ce kame, game da masu tallan magani wanda suke yaɗa kalaman batsa, wanda ba tare da ɓata lokaci ba mai girma executive secretary zai gabatar da bayani da dalilin da ya ɗauki wannan mataki.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar sanarwa da ta gabata a kwanakin baya a gaban mai girma kwamishina na information, mun gargaɗi masu irin wannan tallan magani na gargajiya na batsa da suke yawan yi. Muka ce da su duk wanda zai shigo cikin garin Kano, hukuma ba za ta yarda da irin wa'annan tallan da ake yi, da ake maganganun batsa a ciki ba, sai sun kawo shi kansa ainihin jingle ɗin nan, mun tace shi, mun duba tukunna, mun ba su sahalewa cewar su je su aiwatar da wannan talla da suke yi. Sun yi kunnen uwar shegu, sun fita sun ci gaba da irin wannan sakin baki da suke yi, wanda hakan ya sa muka tashi ma'aikatanmu da hukumar 'yan sanda aka tafi domin a yi operations. Cikin ikon Allah ga irin mutanen nan, da irin hotunan da aka dinga zuwa ana samun su da irin kalamai da tallan da yake tada hankalin al'ummar jihar Kano. Mun faɗa cewar ba za mu bari ba, kuma da gaske muke, ba za mu bari ba. Kuma wayannan mutanen za mu ci gaba da binciken su, wanda binciken zai kai mu har ga kotu. Za mu gurfanar da su kotu, in ya so sai su girbi irin abin da suka shuka. Kuma wannan zai ƙara zama gargaɗi ga masu irin wannan sana'ar cewar su kiyayi duk abin da zai fito daga bakinsu, ko kuma na talla ko kuma hotuna na batsa da suke domin su tallan maganinsu. Su kawo hukuma, hukuma ta zo ta duba, ta tace tukunna, ta sahale musu na cewar ta yarda da ingancin shi wannan tallan da ake yi, su je su yi kuma irin wanda aka zo aka tace musu. Ga irin misalai na hotunan da aka samu tare da su.
To, ga misali, ba kwa ganin su waɗannan mutane suna bayyana irin maganin da suke bayarwa ne domin masu irin wannan lalura su yi su gare su?
Ba haka ba ne. Suna amfani ne, ka je ka ga yadda mutane za a saka a ciki, za ka ga yadda mutane suka dinga yaban wannan operation ɗin da aka je, na cewa a tsakiyar kasuwa sun takura musu, sun dame su, dole sai suna tare da yawan lokacin sai dai su toshe kunnen su ko kuma su ɗauki hankalin yara wanda ba a so su irin wannan kalaman ko kuma wa'annan hotunan. Ai ba haka ake yi ba. Mun taso mun tarar da yadda ake tallan magani cikin mutunci, cikin daraja da kuma mutunta juna, amma ba a ce ka dinga amfani da kalaman na banza da na batsa domin ka ce za ka tallata kayanka ba. Ba haka ake ba. Idan ka yi haka za ka takura wa wannan al'ummar, kuma ba shi suke so su ji ba.
Akwai waɗanda shigowa suke yi daga wasu jihohi. Akwai wani tanadi da wannan hukuma ta domin ganin cewar ta ɗora su akan layin turbar al'ummar jihar
Eh to, ai an fara gani daga yau, an san cewar da gaske muke. Na fi shiga kafafen yada labarai na ce su daina. In kuma ba mu ce kar kai sana'ar ba, ka zo mu tace abin da za ka yi furcin naka, shi jingle ɗin ka zo mu tace shi. In ba shi ba to kada ka saka mana hotunan batsa. Kuma ita hukuma idanta kullum a buɗe yake, kunnuwanta a buɗe yake. Za mu je mu same ka. Idan kana ganin cewa za ka iya shigawa cikin garin Kano ka cutar da al'ummar jihar Kano, to mu kuma za mu bi duk yadda za mu domin mu ga cewa mun daƙile irin wannan barna da.